Darajar Kur'ani hizu 60, Allah shi isan mamu ga Buhari, kuma Allah shi ɗebe mai albarka, kuma Allah sa gama lafiya. Su kuma waɗanga ɗiyan an halba su ba su same su ba, an kashe an aji ana sa musu magani. Suwa ta an karya gayya an sun samu an halbe su ɗin ba halbe su ba da su an sa su rami da rayuwarsu. Shi Allah wa to kuma Allah shi isan mana da isa ta kuma ana cewa baka ni na ce ni Hadizatu ina na haihi ubansu, na haihi ubansu, na haihi mana Rabi'u. To Muhammad makin Allah shi isan musu kashin wuyan Buhari da dolawa. Kuma Allah shi ba shi kuma mutuwar yayi, Allah shi azaba shi nauyin ƙasa. In kuma mai mutu ba, Allah shi azaba shi masifa wadda ba iya duka ya tashi. A abada sai Allah masa halin nasu. Kullum kuka nika ɗiya, kullum kuka nika, ko da yaushe kuka nika, sai da in tawakkali ga Allah in dangana ga Ubangiji.
Shahid Ilyasu ranar Laraba aka haife shi, misalin ƙarfe 8 na safe. Ya yi karatu firamare, bana za su ƙare firamare su ƙare su shiga sakandare. Sun yi jarabawa aji shidda, suna ma cikin jarabawan ne sai Allah ta'ala ya haɗa su da wannan jarabawa babba wadda ta yi wannan.
Haka haka. To Shahid Ilyas yaro ne kankani, shekarun da ba su kasa mashi 13 ba ko da aka kashe shi, amma dai ya zama haziki mai ƙwazo sosai. Wani abu da nake iya tunawa da yake muna farko farkon watan Rajab, idan watan Rajab ya zo da yakan yi ibada gaya da kashi da ƙanƙananan shekaru. Ni nake cewa shekaran da ya gabata da shi da ƙanan shi sun fi na azumin Rajab da Sha'aban, saboda su ko ba su yi sahur ba suna yin azumi. In gari ya waye kawai sai Ilyas ya ce min, "Baba, azumi nake yi." To Ilyas, an yi sahur? Ya ce ai shi bai yi sahur ba kuma zai wuce da abinci. Baya jin wayan azumi sannan kuma.
To shi Shahid Ilyasu shi ne babba, shi Shahid Ali shi ka bi mashi. Shahid Ilyasu ya kasance yaro ne mai natsuwa sosan da gaske, kuma baya da ƙiuya, kuma duk inda aka aike shi zai je komi nisan wurin. Kuma Shahid Ilyasu baya jin nauyin jikinsa.
Ƙoƙari. Abin da nake tunawa daga ciki ya zama a ɓangaren musamman in muna raya dare, to duk sallan da aka bayar sai ya wuce mukallafai, sai ya riga mukallafai kammala sallan shi, musamman ranar Lailatul Qadr. Sai ya zo ya ce min, "Baba, na gama nawa raka'a 100." In aka raba azkar yana yi, muna zaune sai ya ce ya gama. Har muna mai dariya, ce Ali Ilyas, ka gama? Sai ce ya gama. Muna ganin kamar dai bai gama ba, ashe ya gama. Saboda abin da ya faru na waƙiya ya nuna mana haka nan. Wani abin sha'awa a cikin al'amarin Ilyas, yana son ya taimaki jagoran harka Sayyid Hafizahullah. A lokacin da aka kashe su Shahid Ahmad, da shi da kanin shi sun ta matsa mani, su dai suna son su zama 'yan Abul Fadl saboda su ba Sayyid kariya. Sai in ce musu, kun yi ƙanƙana na Shahid a Ilyas, kun yi ƙanana, su gaskiya za su iya. To na yi ta tuna, na yi ta fata a rayuwata in girman su ya ɗan kai wani manzali, in na samu dama in tattaka da su in kai su a gaban Malam Hafizahullah, ce ga sunan su sai taimake shi. Ashe dai haka Allah ta'ala ya nufa za su samu wannan daraja ɗin.
Ina kwana lafiya ne, ina gajiya ba gajiya. In ina da goro ina ci sai gide ya man goron ki. In ce ba ni da shi, ce haba ɗan ƴan mami. Sai in ɗauka in bashi. Sai kira ɗan uwa ta shi ko. To ka gaji ta ba mu goro, to ka amsa naka. Ta ce amma in ce to ku ɗiba. In asuba ta yi an ta kai da su su taka su ta ci ko in sun kwanta haka in farkon ki in tafi nan ɗora in ji Allah ce wa'annan kwanta bayan nan. Ya ce haba ai kuma an kai tashi ki yi alwala mu ta wurin sallah. In ce to ka tashi, ka tashi, ka tashi.
Kuma shi ma gaskiya game da karatu ba tsere musu ba a ajinsu.
Don saboda ba ajinsu ɗaya ba, kowa ajin shi daban. Shahid Ilyasu ya kasance mai ƙoƙari wurin karatu. Kayan ƙannen shi ma idan sun yi datti haka na ɗauko zan wanka, zai ce, "Mama, rage man na Khalifa ko na Bintul Huda." In ce mashi, "Ga dai na Khalifa ka wanke mai." In ba shi haɗa da nashi ya wanke. Har guga ma in zan yadda zai yi. In ce a'a, kada a ƙone mana kaya, a bar su, a bari a ba babba ya goge.
In yi haƙuri dai. In ɗauko 'yan ₦10 'yar biyar ina sai in ba su kai makaranta. In sun dawo, oga na nan dawo, in ce to a gaishe ku. Ga abincin nan ta ku ci. In ce to.
Da suna waƙi'an Zaria. Wani abu ma a lokacin da waƙi'an ya faru, saboda irin shauƙinsu da ƙwazon taimakon Sayyida Hafizahullah, lokacin da muka samu labari ta hannun shi Malam Abubakar Damri, bayan an kintsa masu tafiya, su ba su ciki tun da su ƙanƙananan yara ne. Ina tuna lokacin da shi Shahid Ilyas yake ce mini, "Baba, to mu fa?" Sai na ce mashi, "Ai kun yi ƙanƙanana ba." Sai ce mini, "Ko ƙafa soja ban kamawa." Saboda shi dai yana jin nan dai a cikin al'amarin Sayyida Hafizahullah ne, to gaskiya shi zai iya. To ya ko sai gashi sun an je kuma abin da ya faru da su ya faru.
Su Aliyu, mu ma ku yahi ma, mu ku ma komai ba, kun ji Allah kai ku lahiya. In yarban gana sai mu koma, ta ce a'a. Allah da ki yahi man ɗaya dan Allah, in ce ta na yahi ma. Ba ku da hakki na ku na haye ku ku cuce ni, ba ni ba na haye ku ba.
Na samu labarin shahadar shahid ne ta lokacin da aka zo da Shahid Nazir asibitin Shika. Saboda mun ji ranar Monday a Zaria, mun yawo a Shika kacokaf ba mu gan su ba a taƙaice. Amma an ce mana akwai wasu a faffake haka, wasu kuma suna bariki. Bayan mun dawo ranar Talata da daddare, ina nan sai Malam Abubakar Damri ya yi mani waya cewa ga abin da ke faruwa yanzu, ya gama waya da Shahid Nazir lokacin yana jinya, ya gaigaya mashi halin da ya fuskanta a bariki. To sai na tattako na zo nan, muna magana da shi. Ni ya gaya ma wannan daga ni sai shi, sai dai in yayi magana da wani irin haka na, amma dai ba public ba, saboda ko ba komai iyaye suna da irin wannan, musamman kakasu da ta tashi yanzu nan, suna da irin jin haka ne, tausayawa sosai sosai irin haka nan. Saboda haka ba a faɗi abin bayyana ba. Amma ni dai ya gaya min lokacin da ya waya da Shahid Nazir, ya ce mashi to ga abin da yake ci, ga abin da yake ci. Sai ce mashi ya Ilyasu da Ali, sai ce sojoji sun kashe su. Saboda haka na samu labarin shahada su ta hannun shi Shahid Nazir kamun ya yi shahada yana shiga asibiti.
Shi wan nasu, shi da ƙarfe 4 an haka sai. Da ƙarfe 4 na dare an kashe wansu. Su kawu an halba musu bindiga ba same su ba da daren nan. Dan wani ɗan kaɗan ɗaya ta tsayin ta same su. To, wan shekare da an gargaɗa yadda an halbe su, yadda dariyarsu an sa su rami, Allah ɗaya masani, ba gaskiya ba. Amma shi wansu Bilalu, tabbas an halbe shi da ƙarfe 4.
To alhamdulillah, lokacin da na samu labarin shahadar su, gaskiya na ji wani irin abin da ni a nawa janibi, wato ban zaci in samu haka ba, kamar dai godiya ga Allah ta'ala. Wani abin da ban ambata ba, ran da za su tafi ɗin, ni ina nan don ni na kawwana tafiyan nasu, a da ban sa su a cikin masu tafiya ba. A lokacin da shi Shahid Ilyas ya ce mani, "Baban muha," to na ce mashi, "Kuna ƙanƙanana." To na kabbata sallan asar kuma na mun riga mun fita, mun an kammala masu fita su je. Sai na ji kawai a rayuwata, to kada sai ai haƙƙina ne. To ni ban je ba, wa'annan suka je, akwai yiwuwan ba za su dawo ba. Kawai haka nake ji a rayuwata. Ji to kuma su ga su Ilyas suna son su je. To sai na ɗauki cewa ni a zunubai sun dabaibaye ni. Sai nake cewa, "Ya Rabbi," a zuciyana, Ya Allah, ka karɓa min waɗannan yaran a matsayin fansa, su kare mun, su kare jagoransu, jagoran mu hafizahullah.
Labarin shahada su an dai bugo misalin ƙarfe 4 na asuba, aka ce yayansu Bilal ya yi shahada, amma kada a je gida a faɗa. To sai muka ji yara suna faɗi hakan ga, kamar da wasa hakan ga. Su kuma muka ji labarin an ce an harbe su, har an masu gyara. Ali an yi mai harbi biyu, shi Ilyasu an yi mai harbi ɗaya. To bayan mun ji wannan labari kuma daga baya muka ji cewa wai an kwashe yara an kai su a wani wuri an ɓoye, duka suna ciki. Bayan kwana ɗaya kwana biyu muka ji cewa lallai tabbas babu su. Lokacin da Shahid Naziru ya bugu an kai shi asibitin Shika, baban nasu yake tambaya tai, ya ce ina Ali, ina Shahid Ilyasu? Ya ce gaba ne suka yi shahada. Kafin a ɗauke su shi su Shahid Naziru a kai su bariki, yake cewa wa'annan ƙannena na da Allah har sa ko ruwa ku ba su su sha, ni ko ban sha ba. To ba mu dai samu tabbacin cewa ko sun sha ruwan ko ba su sha ruwan ba, ko da ƙisa suka je ko yaya, mu dai ba mu sani ba. To gaskiya lokacin da aka gaya mana sun yi shahada, hankali na ya kwantawa. Saboda kwanan nan biyu da mu ji labarin tabbacin cewa sun yi shahada ba, ba mu da bani da kwanciyar hankali, ban da natsuwa. Amma lokacin da na ji an ce sun yi shahada, sai ni godiya ga Ubangiji. In ce alhamdulillah, ina na gode ma da wannan kyauta da ka yi min. Cikin faɗin Talatan Mafara akwai masu ganin sun fi mu, amma Allah ta'ala bai ba su wannan daraja ba, sai mu ya ɗauko ya bawa, kuma dole mu gode mashi.